Dan durin uwarku, ku ba za ku iya zuwa ku nemi kuɗi ba, sai za ku yi aure ku zo kuna neman taimako, kuna bara. Uban wa zai nema kuɗi ya je ya sha wahala nema kuɗi dan zaki aure ya zo wai ɗauki kuɗi ya ba da wai sadaka wai ai miki aure? Kakki auren.
Kaga tsinanniya jikar karuwai, 'yar gidan karuwa, kaga matsiyaciya. Au masu neman a taimaka musu ma a midiya yaƙin fito a kansu kin kalubalanci mutane a taimaka.
Kuna yawan neman ma mutane taimako a social media. Ni dai ban taɓa badawa ba, ban kuma jin zan iya badawa. Amma wai yau ta kai ta kawo tsabar renin wayau da mutuwar zuciya da san banza irin na 'yan arewa. Kun taɓa ganin 'yan kudu suna irin wannan abu?
Tsinanniya matsiyaciya, fuska kamar tsohon wake. Ki ji wai a daina taimaka mutane wa'in sun fito suna neman taimako a midiya, a ba su su mutu. Ubankiya ke kutumar uba.
Kakanninmu kaya aka yi musu zamanin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kayan aure ake yi da yawa. Wannan kayan auren fa, barin ga muku, biɗa ce, ba fa sunna bace, ba kuma addini bane.
Dan uban da ya haifi ubanki, ke kwanaki da aka sare wa babanki hannu, ya sa aka sare mai hannu daga zuwa faskare, ba mutanen duniyar ne suka taimaka mai ba? Kika aka samu aka ma aiki a asibitin kashi, guri ya mata jajawur da kuraje, ana tsoma kaya sai dai ka ɗauko kamaye maye kamaya maya kwastomar zunubi. Tsinanniya mutsiyaciya tsohuwar karuwa. In an daina taimaka mutane suna neman taimako a social media, uban babanki ne zai taimaka musu? Tsinanniya a gidan harija, uwarki ba ta gajiya da cin 'ya'ya ƙananu, wuni take cin 'ya'yan mutane, ki ce wai a daina taimaka mutane.
Kuna yawan neman ma mutane taimako a social media. Ni dai ban taɓa badawa ba, ban kuma jin zan iya badawa. Taimako in na fita in na ga almajiri, abin da Allah ya hore mun ₦150 in bashi, tunda dai ni ma ba mai kuɗi ba ce. Neman taimakon marar lafiya wannan normal ne, is okay. Amma wai yau ta kai ta kawo tsabar renin wayau da mutuwar zuciya da san banza irin na 'yan arewa. Kun taɓa ganin 'yan kudu suna irin wannan abu? Wai yau ta kai ta kawo a arewa, wai in zaki aurar da 'ya baki da kuɗin da zaki aurar da, wai a fito social media ana bara ana roƙo wai a haɗa kuɗi a yi mata kayan ɗaki. Kutuma bura ubancan kai yasa. Gaskiya mutane kun ma raina ma mutane hankali, amma laifin masu badawa ne. Ni ban ce kar a ba da ba, duk wanda ya ga zai iya sadaka ce fi sabilillahi ya ba da. Amma bari in gaya muku wani abu. Kun ga wannan abin da kuka ɗauko, to babban matsala ce kuma illa ce a rayuwar arewa. Wai ku kenan arewa ba ku da aikin yi sai bara, sai maula, sai neman taimako. Yarinyar nan tun da aka haife ta, tun tana shekara 1, shekara 2, har ta kai shekara 10, har ta kai kila 20, kila ma wata tafi shekara 20. Don uwarta ita bata iya neman kuɗi ba. Ban ga wasu 'yan mata talla suke yi ba saboda su rufa ma kansu asiri. Ban ga wasu awara suke soya ba, kunu sai da awara, gyada, ba abin da ba a saidawa saboda a nemi kuɗi. Na rantse da girman Allah, ba tallar da na yi a duniyan nan, na yi tallan abu ya fi kala 20. Tallar kunun gyada, ɗan wake, awara, ƙosai, kai babu sana'ar da ban yi wallahi. Har talla kai da kafa na kaji na yi, na yi talla kwai, ba sana'o'in da ban yi ba sai ɗaiɗaiku. Dan durin uwarku, ku ba za ku iya zuwa ku nemi kuɗi ba, sai za ku yi aure ku zo kuna neman taimako, kuna bara. Uban wa zai nema kuɗi ya je ya sha wahala nema kuɗi dan zaki aure ya zo wai ɗauki kuɗi ya ba da wai sadaka wai ai miki aure? Kakki auren. Ai ana ba da sadaki. Tunda ba ku da hali, sadakin da za a ba da, ki je a sai miki katifa da shi, a sai miki fullo ko guda ɗaya ne ko guda biyu, abin da Allah ya wuri a haɗa aka ki gidan miji. Ai ba dole sai an miki kaya ba, tunda kin san baki. A zamanin da kaya aka yi mai iyayenmu da suka zauna ɗaki, da suka zauna aure. Kakanninmu kaya aka yi musu zamanin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kayan aure ake yi da yawa. Wannan kayan auren fa, barin ga muku, biɗa ce, ba fa sunna bace, ba kuma addini bane. Kuma sanan addinance namiji yake kayan ɗaki. Shi wanda zaki auren katon banza ne, bai da sana'a ko kuma bai da sana'a, hakan zaki je ki aure shi ba zai iya ciyar da ke ba. Wai me yasa mutane wanci dabbobi ne ku, ba ku da hankali? Na rantse da Allah, na rantse da Allah, ni Maryam zan yi aure, babu kuɗin da za a aurar da ni, da in fito in yi bara, in ba gara a kai ni da tabarma da fulo ba, Allah ya ɗau rayuwata.
Da in fito in yi bara, in ba gara in je in sai da kunu a layin mu in rufa ma kaina asiri ba, Allah Ubangiji ya ɗau rayuwata. Da in fito in yi bara, in ba gara in je in nemi aiki a gidan masu kuɗi, in yi wanke-wanke da shara, wata ya ƙare su biya ni kuɗi ba, kar Allah kai ni safa lafiya. Za ki je kai ɗanyen marke gidan miji, kuma ku zo don kun rena ma mutane a haɗa muku kuɗi ai muku kayan ɗaki. Ku tumar bura uba ku, kar ku yi auren.
Kaga tsinanniya jikar karuwai, ya gidan karuwa, kaga mutsiyaciya. Au masu neman a taimaka musu ma a midiya yaƙin fito a kansu kin kalubalanci mutane a taimaka. Dan uban da ya haifi ubanki, ke kwanaki da aka sare wa babanki hannu, ya sa aka sare mai hannu daga zuwa faskare, ba mutanen duniya ne suka taimaka mai ba? Kika aka samu aka ma aiki a asibitin kashi bayan kin dalla mai mari. Tsinanniya matsiyaciya, fuska kamar tsohon wake. Ki ji wai a daina taimaka mutane wa'in sun fito suna neman taimako a midiya, a basu su mutu. Ubankiya ke kutumar uba. Ka ji tsinanniya tsohuwar karuwa, ta saba sai da guri ya mata jajawur da kuraje, ana tsoma kaya sai dai ka ɗauko kamaye maye kamaya maya kwastomar zunubi. Tsinanniya mutsiyaciya tsohuwar karuwa. In an daina taimaka mutane suna neman taimako a social media, uban babanki ne zai taimaka musu? Tsinanniya a gidan harija, uwarki ba ta gajiya da cin 'ya'ya ƙananu, wuni take cin 'ya'yan mutane. Ki ce wai a daina taimaka mutane a social media sun fito suna buƙatar taimako. Ki ji tsinanniya mutsiyaciya da asara. Tun da aka fara harkar social media ban taɓa ganin tsinanniya karuwa irin wannan mutsiyaciyar ba. Wai a daina taimakon mutane. In an daina taimakon mutane, babanki mai sararren hannu da jikinki falkuraje na larura su ne za a taimaka wa, ko kuma ba ke so a taimaka? Tsinanniya karuwa, ya gidan tsohon karuwa wadda kika yi wa karuwanci gado ba taka haye kika yi mai ba. Shegiya tsinanniya, jiki duk kuraje suna miki ruwa, kina fama da lalura, duk inda kika tsugunna kuda yana bi. Mutsiyaciya mai warin tsadan tsaka. Kaji tsinanniya, wai a daina taimaka masu fitowa su nemi taimako a social media. To in ba a taimaka musu ba, ubanki ne zai taimaka musu? Karuwa wadda ko sai da gurin kika bai fi 100 ba, 300, guri duk ya miki coci ya dazuna. Kwanaki ma aka wani ya gumbuɗa miki asis, guri ya zagonye, yanzu kin farfado zaki da social media ki ce ki ringa kara da manyan yan iska na jihar Kano. To ubanki zai da kyancin uwarsa kika kuma mana wannan haukan.